Baba Suda, Sarkin Labari.
Sabuwar kotun da aka ƙaddamar a hukumar Hizba a yau, ta fara yin karin kumallo da wata mata ‘'yar Sabuwar Gandu, da aka yi zargin ta ƙala wa maƙota sharrin maita wai mayu ne suna lashe kurwar jama'a.
Mutane ne daga Sabuwar Gandu suna ƙara wannan Zulfa'atu saboda ta musu ƙazafi na cewa mayu ne su.
A hannu guda kuma, kwamandan hukumar Hizbar ya kawo ƙarshen cece-kuce da faɗin faɗa da ake ta yi dangane da batun matsayin hukumar, kan yanda aka warwasa a taron baikon ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sirikarsa ‘yar gidan sarkin Bichi.
Amma yadda ake ta rerere cewa na ce duk wannan ba wanda muka yi da shi haka. Ni abin da na ce.
To ma ji me ya faɗa ɗin, wani matashi ɗan unguwar Ciranci ya lallaɓa masayar dabbobi ta Gandun Albasa wai zai ci kasuwar dare liƙin ya tashi.
Wanda da aka fara tambayarsa a ina ya samo wannan shanu, sai ya ce ya siyo su ne a wajen wani a jihar Zamfara.
To ma jiya aka yi da shi. Daga mazaɓar Sheshe kuma ƙaramar hukumar Birni, kansila aka yi zargin ya ɗaɗara dutsen guga a fuskar yaron da yake aiki a gidansa. Subhanallahi.
Na gama gugan na ajiye ta, ya ta zagi na yana duka na ya mun fashin kwakwa. Matar gidan ta ba shi haƙuri yake cewa ko babansa ne zai taso daga kabari wallahi ba zai haƙura ba.
To, kansilan dai wai yana da hanzari, za mu ji hanzarin nasa kuma ya aka ƙare daga ƙarshe. Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun labaran har ma da wasunsu. Mai sauraro barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke faɗin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu, wanda kuma mu ma shirin namu na Larabar yayo samun. Amma gabanin warware zare da abawar jerin rahotannin da ya ƙullo, za mu fara da zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Ofishin bunƙasa ba da tallafi na ƙasashe renon Ingila ya ce zai ci gaba da haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Kano wajen ganin tattalin arzikin jihar ya ci gaba. A nan kuwa Bankin Duniya ne ya ce Najeriya na daga cikin jerin ƙasashe 10 da suka fi cin bashi a duniya. Cikin wata sanarwa da bankin ya fitar a yau Laraba ya ce bashin da ake bin Najeriya ya kai sama da dala biliyan 8 da miliyan 655. Bankin ya kuma ce ƙasar Indiya ita ce ke kan gaba da bashin dala biliyan 22. A nan kuwa 'yan kasuwar kantin Kwari sun kai kokensu ga Alhaji Aminu Ɗantata kan ya sanya baki bisa shirin gwamnatin Kano na gina shaguna akan titin ta Ambo da ke kasuwar. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakadiya Maryam Muhammad Usman za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda aka yi zargin wata matar aure ta gudo daga Naija, bayan da ta sace kayan gidan mijin nata ƙarƙaf ta zo kwanar gafan tana tuwo-tuwo.
Da saƙon Maryam Balarana za mu fara, inda take cewa wannan matar aure Allah ya shirye ta, amarya kin kashe rayuwarki, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Saƙo daga Hauwa mai salati layin gidan tsamiya. Kai duniya ina zaki da mu, Allah ya kyauta.
Sako daga Fatima Ahmad Ja'im. Shi kuwa Suleiman Na'ibawa cewa yake yi, baiwar Allah, Allah ya sa ki gane gaskiya ɗaya ce. Ke yanzu da aurenki kika taho kwanar gafan? Sako daga Fatima Sauna Kawaji. Yawon duniya ba abin yi bane. Sako daga Jamilu Tsamiyar Mariri. A gaskiya ya kamata a hukunta ta, saboda ta ci amanar aure. Sako daga Salim Goma. Ke kuwa mai yayi miki zafi haka ki gudu daga gidan miji? Sako daga Maman Usman Ciranci. Ya salam, wannan duniya ina zaki da mu? Sako daga Ummi Abdullahi. Za mu karkare da saƙon Abubakar Ɗawili Sheka, inda yake cewa baiwar Allah ki ji tsoron Allah. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda kwamandan hukumar Hizba, Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina, ya kawo ƙarshen cece-kuce da faɗin faɗa da ake ta yi dangane da batun matsayin hukumar Hizbar, kan yanda aka warwasa a taron baikon ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma surukarsa ‘'yar gidan sarkin Bichi.
Amma yadda ake tarerere cewa na ci duk wannan ba wanda muka yi da shi haka. Ni abin da nace, in har ta yi wannan, mu ne muke da dama za mu kira ta ko mu mata wa'azi kuma ja hankalinta mu nasiha. Sannan abin da ake yayyadawa shi kuma na hotunan, ko da ya bayyana an to shi kuma laifi, domin ba a gyara laifi da laifi. In har ya tabbata ta yi wannan, to kai kuma ka ɗauka ka riƙa yayatawa, nace shi ma sharri ne kuma laifi ne.
Ya kuma ce, idan ma yanayin binciken da nasihar suka nuna cewar sai sun yi taɓin alli da can sama, to fa za su dangana har fada su ɗauko batun tun daga tushe, amma fa fadar ba ta shugaban ƙasa da ke can bila ba, ga iya wadda za su ji.
Hatta mai martaba za mu je mu same shi mu ce ga kaza ga kaza a matsayinsa na uba gare mu gare ta, duk mai nasiha. Amma yadda ake kuzuzuta abu ake yayatawa ko kaɗan, wannan bai kama da daidai da abin da muka faɗa ba.
Ya zuwa yanzu hukumar ta fara wannan yunkuri na gayyato ta ɗin ko kuma a je a zauna da ita ɗin a yi wa'azi?
Tuni mun yi nisa, wasu abubuwan da ake ai ba ya haɗa shi kake yi ba. Tuni daga lokacin wannan cece ku ce yake kyawu, tuni Allah ne san abu da me muka yi a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu a hanyoyin da muka bi mun gano cewa ba a fili suka yi wannan abun ba, a ɓoye suka yi wannan abun, yasu yasu su matan aka samu wasu suka ɗauko irin wa'annan hoton suke ta, wanda kai da ka ɗauko shi na tabbatar ba za ka so a ce yarka ko a ce matarka ko a ce kanwarka ita ce ka ɗauko kake nuna kake cewa fi sabilillahi.
Duba da cewa wannan biki ba a kai ga yinsa ba, bai ko aka yi a nan gaba ake sa ran za a yi wannan taron biki. Wani sai ya ce akwai yiwuwar kenan a ga jami'an Hizba sun halarci wannan guri don tabbatar da cewa ba a samu wani abu mai kama da irin wannan ba a yayin bikin, ko kuma a su magabatan za a yi wa gargaɗi na kar a saki wani abin.
Wannan ai namu ne. Kowane irin biki ɗazu na ma bayani, kowane irin taro ne matattarar jama'a, hukumar Hizba tana da dama da za ta shiga, kuma in ta shiga ta ga ana yin wani abu wanda bai dace ba za ta yi magana. Wannan dama dokar ce, tsarin mu ne haka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a yayin da al'amarin warwasawar da aka yi zargin ta farin a wani ɓangare na bikin baikon surukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ‘yar gidan sarkin Bichi, da kuma ɗansa ya tsaya iya matakin bincike da sulhu a ƙarƙashin ƙasa, aka kuma samu bakin zaren tun a matakin. To shi kuwa al'amarin wata mata ‘yar sabuwar gandu, da aka yi zargin ta ƙala wa maƙota sharrin maita, wai mayu ne suna lashe kurwar jama'a. An bincika ɗin an kuma gano, amma sulhun ya gagara, don haka sai aka dangana da babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Sabon Gari, Yanzu kuma aka dawo da shari'ar sabuwar kotun da aka ƙaddamar yau a hukumar Hizbar. Don haka, kes ɗin maitar ya zama da shi kotun taikarin kumallon safe.
So wannan shari'a ita ce za ta zama shari'a ta farko a wannan hukuma wadda ake ƙara Zulfa'atu Suleiman. Mutane ne daga Sabuwar Gandu suka shigar da shari'ar su, suna ƙara wannan Zulfa'atu saboda ta musu ƙazafi na cewa mayu ne su.
To da yake dai yau aka ƙaddamar da kotun, sai ba ta samu kaiwa ga fara yin shari'ar ba saboda tana kan matakin kammala shirye-shirye. Amma dai tun kafin ta fara ɗin, mun jiyo babban daraktan kafatanin kotunan shari'ar Musulunci a Kano gaba ɗaya, Aminu Muhammad Fage, yana gargaɗar alƙalin sabuwar kotun ta Hizba, Ali Jibrin ɗan zaki.
Kuma alƙali yana ƙara kira kamar da mai girma magatakarda faɗa, kada ka ba mu kunya, lallai ka sa wannan a ranka. Kuma Qur'ani aka baka karata, za ka yi gaskiya. Kullum ka tashi hukunci ka tuna cewa ga fa abin da karata, wanda in baka da gaskiya ba mu ma sai ya shafe mu, saboda mu muke ganin dacewar ka muka kawo kana.
To, alƙalin dai ya lashi takobi iya zuciyarsa har ga Allah mahalicci, zai tsayuwar daka wajen tabbatar da adalci a al'amuran shari'ar. Matuƙar dai abokan aikinsa na kotun ba za su taɗa ƙafafuwansa ba, su mai da shi ya koma gurgu tafiya ta gagara. Tunda dai iya ƙwarewar direba sai da mota mai kyau, haka ya ba da misali.
Ba wai alkali shi kaɗai ne zai iya yin aiki ba, yana da ma'aikata, shi sitiyari yake tokawa.
To, mu dai sai mu ce Allah Ubangiji ya sa layar ta yi kyan rufi. To, a nan kuma kansilan mazaɓar Sheshe ne cikin ƙaramar hukumar Birni, aka yi zargin ya ɗaɗana wa mai aikin gidansa dutsen guga a fuskarsa, kuma kan kace kwabo, har ta ɗaɗɗaye ta baƙiƙirin samfurin wal mukalifatu da sassaɓa kamanni a yaren Larabci. A wani salo mai kama da ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Ga dai jakada Hassan Mamuda Ya'u da ƙarashen labarin.
Tun da fari dai, matashin da aka ƙona mai suna Yusuf Shehu Idris ya ƙona ɗan gidan kansilan ne bisa kuskure. Sai dai kuma, ko da kansilan ya zo ya tarar da ƙona yaron nasa ne cikin fusata, shi ma ya ɗauki dutsen gugar ya ƙona matashin a fuska. Duk da dai, kansilan ya ce ya yi ne shi ma bisa kuskure. A lokacin da yake ba da bayani a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke unguwar Sharaɗa, duk da dai ba mu samu damar ɗaukar muryarsa ba, wataƙila ko sai a nan gaba da za a dawo ofishin ƙungiyar domin ci gaba da sauraron al'amarin. Yusuf Shehu Idris shine matashin da kansilan ya ƙona a fuskarsa, ya bayyana yadda al'amarin ya faru.
Na gama gugan na ajiye ta, sai yaran suna wasan banza a gurin, sai aka turo yaron, sai dutsen guga ya ɗone shi a cikin fuskarsa. Shine da kansilan unguwar mu ya zo ya ta zagi na, yana duka na, ya mun fashin kwakwa. Ya ce ai ba a yafi ya wuta, wallahi ba zai haƙura ba. Matar gidan ta ba shi haƙuri, yake cewa ko babansa ne zai taso daga kabari wallahi ba zai haƙura ba. Kina ganin ke sarƙata ce, ni kawai a bi min haƙina.
Kwamarar Karibu Yahaya Lawan Kabara shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network.
Mun gayyato shi wannan kansila kuma ya zo ya same mu, mun tattauna da shi, wanda ya tabbatar da cewa ya yi kuskure bisa ɗaukan doka a hannu da ya yi. Shine muka ce to ba mu da hurumin wannan, sai dai ko dangin yaron su ce ko kuma su yadda ko su haƙura ko su ce a ci gaba da kes.
To da fatan Allah ya daidaita tsakani, amin. Hassan Mamuda Ya'u Baba Suda.
To, idan dai har sulhun ya tabbata, sai mu ce, ai dama shi sulhu alheri ne, kuma yanzu sai labarin wani matashi ɗan unguwar Ciranci, da ya lallaɓa da wasu manyan shanu guda biyu. Kasuwar tumaki ta Gandun Albasa zai ci kasuwar dare liƙin ya tashi, su kuma ’yan kasuwar suka sanar da rundunar ’yan sanda. Mai magana da yawunta kuma DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske.
Mustapha Sani ɗan kimanin shekaru 29 ya kawo shanu guda biyu kasuwar Gandun Albasa da niyyar ya sai da su. Wanda da aka fara tambayar sa a ina ya samo wannan shanu, sai ya ce ya so su ne a wajen wani a jihar Zamfara. Wanda aka yi bibiya inda ya ce ya so din daga can din, suka tabbatar da cewa wannan matashi bai sai shanu a hannunsu ba. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya sa a riƙe wannan matashi kuma an fara gudanar da bincike. Duk abin da muka binciko za mu sanar da ku insha Allah.
To, a nan kuma al'ummar garin Bunkure ne suka wayi gari da baƙar safiya a yau.
A daren jiya ne wayewar garin yau Laraba muka tsinci wata gawa da aka yi mata yankan rago, wani mai adaidaita sau a nan karamar hukumar Bunkure, yadda suka yi masa yankan rago, amma dai ba samu nasarar ɗaukar mashin ɗin ba. Yanzu jami'an 'yan sanda na karamar hukumar Bunkure sun ɗauke sun tafi da shi Mutuwares da ke asibitin Murtala Muhammad.
To, ashe dai matashin ɗan adaidaita sau ɗan unguwar Ɗorayi ne ma, ya bar gida ya tafi aiki tun ajiya bai dawo ba, su kuma suna ta faman nema, sai gashi labari ya ishe su har gida.
A jiya ƙarshen rabuwanmu da shi ƙarfe 8 da mintuna ya same ni a shagona, ya ce an yi a ƙonannen gidan mai aka wanke masa baburin nasa, yanzu zai fita. Shine ƙarshen rabuwanmu da shi. Tun da sassafe mamansu ta zo tana ce mana man dini bai dawo ba, muka ce wallahi bai dawo ba, amma ba mamaki ya tsaya ne a wanke masa babur ɗin nasa. To dai daga lokacin nan sai dai daga baya wannan mummunan labari ya same mu, an cewa an masa yankan rago, aka ce yana mutuwa ne, shine aka je aka samo shi a can.
Da kafin mutuwarsa kun san yana da wasu abokan faɗa haka?
Ba shi da abokin faɗa mu a sanin mu, magana ta gaskiya.
To, ɗaya daga cikin ‘yan uwan marigayin dai, ta tabbatarwa da jakadiyar Suda Nafisa Ahmad, cewa kowa ‘yan satuttuka ƙalilan da suka shuɗe, sai da aka biyo shi da ƙyar ya sha ya bar musu baburin suka ɗauke, wannan ɗin ma nawansa ne ya bashi yake ɗanawa. A hannu guda kuma, jakada Tijjani Adamu ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano a kan al'amarin, inda ya ce za su bincika, ko da dai ita kuma wata mai kama da wannan ɗin da ta faru a garin Gaya ba a garin Bunkuran ba, ‘yan sandan sun samu bayani.
Mun samu rahoto daga garin Kera, ƙaramar hukumar Gaya a nan Kano. Wani matashi mai suna Baban nan Yakubu ɗan kimanin shekaru 30 ya shiga shagon wani mai suna Nafi'u Ali ɗan kimanin shekaru 25 wanda yake zargin ɗan shaye-shaye ne kuma ya ɗiba masa kaya, wanda ya bi shi ya kama shi ya dinga dukansa. Muka yi ƙoƙari muka garzaya da wuri muka kai shi babban asibitin Gaya inda aka kwantar da shi. Daga baya kuma aka dawo da shi asibitin Murtala, likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Yanzu dai shi wannan mai wannan shago da ake zargi da cewa shi yayi duka yana hannun 'yan sanda, babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, ɓangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike.
Fatanmu dai Allah Ubangiji ya ji ƙan marigayan, ya kuma taimaki binciken ‘yan sanda su gano masu mugun aikin amin. Kafin jakadiya Nafisa Ahmad ɗin mana nisa, za ta kawo mana ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, inda muke kan batun wata gaya ɗaya mai dama duniya.
Lara ya farin wata haske na yake yaɗuwa, haska har da ƙasar ruwa, kifaye su ta karuwa.
Makon da ya gabata mun ji daga inda wata ya samo haskensa. A wannan mako kuma masanin ƙasa da yanayi kuma malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Salisu Gwadabe, zai ɗora don jin ko adadin kwana nawa wata yake ɗauka kafin ya gama zagaye duniya.
Kamar da duniya take zagaye rana, shi kuma wata duniya ke zagayawa. Yana zagaya ta ne kusan duk bayan kwana 28 zuwa 29, zagaye ɗaya kenan. Wannan shine taƙaice.
Ko da yaushe a cikin zagaya tan yake yi, ko kuma idan ya tafi ya zaga shine wani watan ya tafi kenan, wani watan zai zo?
Wata na ai guda ɗaya ne, shine dai ke zagaye duniyar.
Idan ya tafi ya zagayo sai ya kuma dawowa sabo kenan.
Wannan shine. Sannan kuma a cikin gudu yake zagaya, dan kusan kowace awa ɗaya yana yin gudu na kilomita 3,683. So haka yake zagaye duniya duk kwana 28, 29, shine zagaye ɗaya kenan.
Allah raya farin wata haske na yadda yaɗuwa, haska har da ƙasar ruwa, kifaye su ta ƙaruwa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji kowanne irin yanayi wata yake ɗauke da shi, zafi ne ko kuwa sanyi. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To sannu Nafisa, za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.